Tau, mu wuce. Ya aka yi Kwame Nkrumah suka ka ƙarshen shi? Ya aka yi Fédération ta Mali ta tarwatsi? Ya aka yi wata da ake ce ma gashi da suna UAR, wadda ake cewa Union Arab Union ko menene wannan United Arab Republic. United Arab Republic shine da suka yi ta suma 1958 suka yi ta. Duka ita ma bata jima ba, ta yi ko shekara 2 ne ko wannan ta watsi. Ita ce tsakanin Egypt da ita da Syria zamanin Gamal Abdel Nasser. Tun da Gamal Abdel Nasser da ya ga wancan kin na Afirkin ya gaza yi da abubuwan sun duka sun lalace da sauransu, a bakaken ne ya ga ba za su yi bace, bari ya je ya ga ƴan uwan shi Larabawa. Ya je ya ga Syria, ya ga Yemen, Yemen ta kangare ita ma ta dan janye, suka yi saura su biyu. Daga shi sai Syria. Syria da aka zo aka yi kudeta, bayan an yi kudeta su ma Syria suka fita, sai ya tsaya shi kadai. Ana nan har lokacin da shi ma ya yi step down, ya yi resign, Anwar Sadat ya hau. Donc voilà. To daga nan ta tarwatse en 1971, ita wannan wadda ake ce ma UAR. UAR ita ce United Arab Republic. Ko ba kun gane ba? Kenan dans le passé kamar wannan, kamar AES ke ta Larabawa da suka yi yunkurin su, suwa suka tarwatsa ta? Ingila da su Horanshi da su Amurka duk suka yi komi ta tarwatsi ta. Donc voilà, kun ga abubuwan da suka faru kenan. Mu riƙa diba tarihi. To baƙaƙe suna karanta tarihi kuma eske in duk histoire da ake karantawa muna amfani da ita domin mu kuɓuta daga cikin halin da muka samu kanmu. Me yasa kullum shugaban kasa in ya fito sai ya janye muku tarihi? Wani sai ce a'a, yanzu in shugaban kasa fito zai ce horon shi, horon shi, ko ce an yi kaza kaza kaza. To ka gani kwakwalen su inda yake. To irin wa'annan da Allah ya za ka yi ba za ka tausaya musu ba? Wace irin revolution da za a yi da irin wa'annan mutanen masu irin wannan pensée kin, masu irin wannan tunanin limité? Wani irin gwagwarmaya za a yi da su? Akwai takaici. Allah ka samu dace. To wannan kun ga abin da ya faru kenan. Wannan baya ne nake muku duka irin waɗannan kamar AES kin da aka yi. Kwame Nkrumah so yi gaba ɗaya ƙasashen Afirka ya tada babbar revolution wadda duka 'yan Afirka za su samu incin kai. Parce ya san ba incin kai ba ne aka bamu. Ya gane da wannan. Sékou Touré ya gane. Il a échappé à plusieurs attentats wanda aka so a kashe shi, shi Sékou Touré. Allah bai kadarto haka nan kin ba. Fédération de Mali haka suka tarwatsa ta. To haka yanzu suke ƙoƙari su kawo baraka cikin AES, su ka division. Ana sayan diya daga cikin activist kin na AES kin wanda ake tura su contre leur propre gouvernement. C'est pas bon, c'est triste. Ah, ça fait pitié l'état du noir. Hein. Allah ka samu dace. To donc voilà. To wannan shine baya duka an yi waɗannan abubuwa na alliance, me ya ka ƙarshen su? Suna organiser ki révolution de couleur, sai su créer kin crise politique interne. Yanzu ba kun ga ba guerre économique ce ake mumu? Yanzu kun ga pipeline kin mu kullun da ake kai ma hari. Yanzu Mali ba kun gani ba kwanaki kwanakin wayannan har-hare da ake wannan gashi da suna entre Algerie, Mauritanie da haɗin kansu da sauransu da 'yan ta'adda. Yanzu har Senegal, frontière kin Senegal, ababe iri-iri suna faruwa. Kenan su sun san in wannan alliance kin ta réussir, to su sun ga boni. To don haka ils sont en train d'acheter pas mal des activistes, pas mal des influenceurs, suna yi iya gwargwadon su su kawo crise politique interne. Daman da haka ke organiser ki révolution de couleur. Su tunda sun ga sun yi duka sur tous les plans sun gaza, par la CEDEAO sun gaza, les terroristes muna nan muna vaincre su. To yanzu menene? Yanzu kawai suna essayer ne, kamar dama haka suke yan leƙen asiri kamar sai ya Mossad da irin abubuwa wani DGSE da sauransu, suna organiser ki révolution de couleur ne. Mu kula da haka nan. Yanzu daga an yi wani ɗan abu na a cikin gida, kamar yanzu ko Nijar ka gani wasu wanda suke da détracteurs sun fara, aha, ya za a yi haka, gwamnati ta kaza, duk wata doka da za a hudo sai challenge. To daga haka ne sai ta multiplier kin abubuwa na haine da sauransu contre donc le gouvernement, ainsi de suite, sannu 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 su yi ta créer kin irin waɗannan ababe. To shine muka ce c'est une guerre communicationnelle, dole ne sai mun tashi tsaye mun yi aiki a bisa kan wannan na waye ma 'yan ƙasar mu kai. Alhamdulillah, na ce muku Niger da yake yawanci activist din babu hakan ga diya Niger wani sirla tuwal wanda suke magana ko wani Hausa ko wani Faransai su hutu suna waye kai. A'a, ka bar su a Facebook dai kawai da WhatsApp kawai su ta kurce kurcen su. Shi yasa a Niger, Mali da yake da yawa sun yawa da bambaranci suna yi da yawa, wa'ancan su halbi gwamnati, wa'ancan su abin ne, wa'ancan ils sont pour, ainsi de suite, haka suke ta yi. Kuma su ne ta jan hankali na ce su kiyaye abin da ake so, ana so ne a ka baraka cikin wannan ƙungiya ta AES, su tashi da kansu. Me a Niger ça va. Eh, ni Niger abin da ke faruwa alhamdulillahi akwai diya waɗanda mun yi former su bisa kan wannan suna yi, kuma alhamdulillah Niger ça va. Wayannan in kankanan kwarin da suke wani Facebook, wani WhatsApp, wani waye waye, masu kurce kurce da wani Ƙaramin turancin su suna rubuce rubucen su, wannan banza ne, hayaniya ce kawai. Da kansu za su yi shiru, an yi karhin su a nan, da kansu za su yi shiru, za su daina. Ina su mai dalili suke yanzu? Taw wannan duk mun yi maganin su, insha Allah. To Allah ka samu dace. To Allah ya kare wannan ƙasashe namu na AES. To yanzu a Niger, bayan waɗannan duka, ku diba shekaru biki wannan nasarorin da muka ci. To AES nasarar da ta ci sur le plan sécuritaire, ça va, alhamdulillah. Sur le plan diplomatique, alhamdulillah, mun ci gaba. Sur le plan yanzu aka ɗauka économique, an ci gaba. Kun ga GDP duka da na kawo muku yanda suka karu: na Mali ya karu, na Burkina ya karu, na Niger wajen à peu près 10 de 10% na Niger ya karu. Niger aka ce est le troisième pays d'Afrique wanda kamar wanda yake da économie wadda ta ci gaba kwa. Ita ce sahu na uku a cikin ƙasashe na Afirka wanda économie kin ta karu a shekara ta 2025. Wannan haka ne a bisa kan abin da yake na calculator su, na'urar su wadda ta buga su suka faɗi haka. Ta Niger yanzu ta huce ƙasashe ba su kirguwa ma. Kakkai zancen wai ƙasa, Niger ta huce wani ƙasa wajen kusan 10 a yanzu. Da ko Niger aka ce ita ce kuta. To ƙasashen da ta huce yanzu Allah yawa da su. To a nan wannan shekaru guda 5 kafin su, Niger sai an sa muku a cikin Afirka ma sai dai an kara. A cikin aikin da na gani ake yi a Niger, wallahi sun matallahi, a cikin aikin da na ga waɗannan bayan Allah suke yi a ƙarƙashin jagorancin Général d'Armée Abdulrahman Tiani, a game da vision kin shi na indépendance économique, musamman bisa kan harka na gandari, atteindre l'autosuffisance alimentaire, saboda daga mun yi karhin tuwo fa économique mu ma zai tashi. Kuma wannan kuɗin kafin nan insha Allah za su fita daga sefa in Allah su yarda. Suna nan suna bin les voies et moyens su ga sun fita. To amma mu yi haƙuri, lokaci ne. To dan haka zan ji a gurguje. Kun ga na ce muku in na tsaya AES kaɗai ba zan shiga duniya ba, saboda AES kin ta yi mini muhimmanci. To yanzu sai mu ta yi a gurguje Mali da ita da Algeria, dambarwa tsakanin Mali da Algeria. Mali ta kai karan Algeria le 4 septembre, ta kai karanta. Bayan ta kai karanta, Algeria ta ce kai, wannan karan na Mali ko aka ba za ta kaba da shi. Don haka kawai ta share da wannan karan, saboda arrogance da sauransu. To kuma daman ta san wannan kotun da Mali ta kai kara ba za a ji ba karan Mali. Na gaya muku, ai ba yau ba Mali ta kai kara da ƙasashen AES suka kai kara na cewa horon shi take da hannu dumu dumu a game da ta'addanci. An taba fayil kin ba a taba shi. To kuma gara da suka huta daga cikin wannan, ita wannan ICG kin wannan da suka huta a wannan ICC kin nan da suka huta duka sun huta daga ICC. Ita Mali ta kai kara ne a ICJ. ICJ ita ce International Court of Justice. Ita wannan ta justice ce. A duniya babu justice, justice kinka shine karhinka. Yanzu kun ga Isra'ila tana fatattakan Larabawa yanda ta ga dama, tana cin karanta babu babbaka, babu wanda isa kuma ya hana ta. Na ga muku wannan lokacin Isra'ila ne. Wannan ƙasashe na Larabawa sai sun gane kudas a hannun Isra'ila. Wannan ina mai tabbatar muku, Isra'ila ita ke ikon Amurka, ku gane da wannan. Akwai president na Amurka wanda Isra'ila suka yi kisan su, wanda duk wa'ansu senator ko wani in ka kan gari ma Isra'ila za ta kashe ka anan. Na ga muku akwai wata ƙungiya da ake cewa AIPAC. Wannan AIPAC kin ita take da power a nan America. Duk wani president kin America, in AIPAC bata dafa mishi ba, bai ci. Duk wani senator zai rantse ne da sunan zai ma AIPAC aiki. Wa'annan duk.